Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan adaidaita sahu, babi na 16, ya faɗa yana tunkarar ta. Ganin ya cire riga ya wurgar sai suka fara 'yar tsere a ɗakin, har ya yi nasarar kamo ta, aka shiga kokawa. Haka Jabiru ya jefa ta a kan gado ya shiga cire mata riga, tana ja yana ja, sai dai bai lura da komai ba sai da ya farke rigar mamanta sai ga famfas ta yara dunƙune guda biyu suna tseren faɗowa. Da mamaki sosai Jabiru ya bi famfas ɗin da kallo, yana tashi zumbur daga kan gadon, hankalinsa a tashe, domin kuwa ya gane ba mace ba ce namiji ne ya yi shigar mata, don ba komai ne ya ƙara ɗaga masa hankali ba sai yadda dantsen namijin yake a murɗe, ashe rigar mata ce da ta rufe shi ya sa ba a lura ba, sai yanzu ya gani muraran da idanuwansa. Gefe can ya rakuɓe jikinsa yana karkarwa, idanuwansa kafe a kan famfas ɗin nan guda biyu wanda suka zubo, wanda yake yi wa kallon breast, ashe dai ciko ne aka yi, aka mayar da shi banzar bazara. Matashin nan kuwa don ba a kira shi budurwa ba yanzu, don ya tashi daga wannan jinsin, dama a rashin sani karen bebe ya ɓata. Tsaye ya tashi fuska a murtuke ya nufi gaban madubi, ya ɗauki toilet paper ya goge kwalliyar fuskarsa da jan-baki gaba ɗaya. Hannu ya sanya ya cire ɗaurin ɗankwalin da Jabiru bai cire ba, don shi Jabiru zip ɗin rigar ya cire, shi ya sa abin bai kai ga cire ɗankwali ba. Yana cirewa sai ya ciro hular gashin da take ɗauke da kitso yarab-yarab, sai ga gashin kansa mai cibiri-cibiri, irin na matasan zamani. Siket ɗin atamfar jikinsa ya zame, sai ga tirikwata na jeans a ciki. Wurgi ya da su tare da nufar inda Jabiru yake, yana mazurai. Kana kallon fuskarsa ka san taƙadari ne, babu wani alamar imani ko tausayi a tare da shi. Kallon fuskarsa kawai Jabiru yake, tun bai san mai zai faru ba har gumi ya gama jiƙa shi. Ga wani fitsari da yake neman kubce masa, don ya san dai yau babu zama an ɗaura wa karya zani, don yau sai ta Allah, an kama kwarto a turakar mai gida. Sosai Jabiru yake jin tsoro, musamman da ya san ƙofar ya kulle ta da makulli, don ƙarfin hali, ɓarawo da sallama ma, sai ya jefa makullin saman durowa, ga shi yanzu baya ta haihu. Wayyo Allah ni Jabiru, faɗan da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa, ni kaza garin tone-tone na tono wuƙar yankana, ya faɗa a ransa yana ƙoƙarin haɗa leɓɓansa a fili, ko Allah zai ba shi ikon haɗa kalmomin da zai fanshi kansa da su a wajen mutumin da ya ɗauka mace ce, ashe dai ƙaton gardi ya kawo ɗaki ya garƙame. Wallahi ba halina ba ne ba ka yi mini rai, insha Allahu an yi na farko an yi na ƙarshe, nan gaba mace ko ta kare ce, macen kare na gani a hanya, babu ni babu ita, bare macen mutum. Ya faɗa, hawaye suna zubowa ratata, yana ƙara mannewa da jikin bango, tamkar dai bangon ya tsage ya shige ciki. Ka adana kalamanka, da sannu za su maka amfani, amma ba yanzu ba, don wanda ya yi nisa ba ya jin kira. Matashin ya faɗa da wata kakkausar murya ta ƙaton namiji, muryar da ta ƙara razana Jabiru, tare da saka shi a kogin da-na-sani. Tsumu-tsumu, a take ya ji duka jarabar da yake ji a kan budurwar da har ya kasa haƙuri, ta yi gabas ya yi yamma. Na rantse da Allah na tuba, ni daga yau ma na zama mata maza, ba na sha'awar mata ma baki ɗaya, ni ko aure ma ba zan yi ba bare na ƙara tarkar haikewa mata mace, ka rufa mini kwandon asiri. Cewar Jabiru, murya tana rawa, domin ganin matashin nan ya dunƙule hannu ya nufo fuskarsa gadan-gadan, tun kafin ƙwaƙwalwarsa ta gama tantance masa abin da za a masa, ya ji saukar wani naushi mai ha'ula'i, wanda a take ji da ganin Jabirun suka yi ƙaura daga gare shi na wasu daƙiƙai. Kafin ya saki wani ƙara mai gunna, sai ga shi yarab ya zube saman silin ɗin ɗakin yana juya masa tamkar yacce fanka take juyawa. Iya tana zaune ƙafa ɗaya a kan ɗaya tana jiyo ihun Jabiru, wata dariya ce mai sauti ta kubce mata, da sauri ta saka hannu ta danne bakinta tana ɗan kallon ƙofar da za ta sada ta da tsakar gidan, irin kamar kar wani ya ganta. A zuciyarta ta ce, "O ni an sai, zan je garin wutar tawa in yi suɓutar baki. A lallai Jabiru an samu abin da ake so. Ki ji yadda ya saki ihu tamkar wani zaki a tsakiyar daji," ta faɗa tana ƙara tuntsirewa da dariya marar sauti, don ita a nata tunanin Jabiru yana can yana haikewa 'yar mutane ne, ba ta san cewa ido ya daɗe da juyewa da mujiya ba. Wannan ce ƙaddararki yarinya, sai ki ɗau halin annabawa haƙuri, don aikin gama ya gama, sai dai a bi wani sarkin ba wannan ba. Lallai Jabiru jarumi ne.
Wayyo Allah! Jabiru ya ƙara fasa ƙara, jin an kifa masa wani naushi a gadon baya, don ɗago shi saurayin ya yi tsaye daga kwanciyar reran ɗin da ya yi a tsakiyar ɗakin. Iya kuwa jin ihun Jabiru a karo na biyu, har da kiran wayyo Allah, sai ta ƙara cika da farin ciki. A take ma sai ta tashi tsaye ta gyara ɗaurin zani, ta shiga rausaya kai kamar ƙadangaruwa tana waƙar Fati Fatima mai zogale, tana yi tana juyi, abinta tamkar sallah, tana ta rawa, shi kuwa Jabiru ana haɗa masa jini da majina a ɗaki. A nata tunanin ihun daɗi yake, ba ta san baƙar azaba ake gana masa ba, sai da ta yi rawar ta gaji don kanta, ta zauna, har lokacin tana jin ihun Jabiru, don daga ƙarshe sai ma ta daina jin ihun sai kuka. Yi kukanka Jabiru, ai dama a rayuwa ana kukan wahala ko damuwa, sannan ana kukan daɗi, ko dai yau kukan daɗi kake? Ita yarinyar ba a ma jin kukanta, sai nashi ake jiyowa. Ko kunya ba ya ji, ya zage yana ihu da kuka. Wannan ai in muka koma ƙauye in za a yi masa aure, ai sai dai a yi masa gidansa daban, don ba za a kawo shi cikin gida irin na wanda ake kawo su gidan iyayensu su zauna a yi musu kewayensu a nan, amma shi wannan tunda haka yake ɓaramɓarama, yo wannan ai sai ya cika gida da iface-iface, amma in aka ware masa gidansa sai ya je can, in hamimiyar doki zai riƙa yi gidansa ne, ta faɗa a ranta, lokacin da take jin kukan nasa ya fara yawa. In ji Ami mai ciwon haƙori, bari dai in tashi in je yaron nan kar ya yi wa 'yar mutane ɓarna, yo ai abin ya wuce hankali. Kai da za ka yi abu saisa-saisa, ka kashe ƙishirwarka amma sai ka nannage a ɗaki kamar wata matarka ta sunna, ta faɗa lokacin da ta je jikin ƙofar, ta kare kunnuwanta ko za ta ji kukan macen, amma shiru, wai malam ya ci shirwa. Kai wannan ɗiya ko dai ba budurwa ba ce, ko kuma dama 'yar hannu ce, amma in ba haka ba ana haike miki, ko ɗan kukan ƙwatar kan nan naki ba za ki yi ba, kai zamani sai a bar shi, ta faɗa a ranta tana taɓe baki. Jabiru, Jabiru, haba kai da ba ka iya cin ƙwan makauniya ba, yanzu fi sabilillahi don dai ba ka mutuwar tsakar ɗakinka sai ta wani, ya za a yi ka daɗe kana abu ɗaya, har na gaji da maka gadin ƙofa haka kawai ka cika gida da iface-iface da kuka da kururuwa, so kake sai an yi abin kunya wai uwa ta cinye suruka ranar aure, kai da na yi maka gwaninta za ka watsa mini ƙasa a ido, ko don abin kirki bai gaji kare ba, in ya yi ma dukansa ake yi. Ai yarinyar ma ta maida faɗan da ya fi ƙarfinta wasa kake mayar da shi, amma ai ka wuce gona da iri, ta faɗa cikin ɗaga murya yadda zai ji, don ta ga abin nasa ba buɗe ƙofa zai yi ya fito ba, tun babu niyya wai ango ya kwana da wando. Duk wannan maganar da take yi ihu take bayan hari, domin kuwa lokacin Jabiru ya ci dukan da ko hannunsa ba ya iya ɗagawa saboda jikata, bakin nan an fasa masa shi ya kumbura ya yi tsawo, ya yi zototo. Au ƙyale ni ma ka yi, to ai gobe ma rana ce, ta jibi ta fi ta. Ai wauta take sanya biri ya ga ayaba kamar takobi, wato ga an sai ƙaramar danga mai. Tun kan ta ƙarasa maganar sai ta ji alamar saka makulli a jikin ƙofar da ta jingina ta kare kunnenta. Matsawa ta yi daga jikin ƙofar domin ta ba su wuri su fito. Haba ko kai fa, a ce ba ka san Annabi ya faku ba, duk daɗewan abu ga shi mun bar arincaɓa a waje, duk hankalina ba a kwance yake ba, ta faɗa tana juyawa za ta koma tsakiyar falon. Ba ta san cewa ba Jabiru ne yake buɗe ƙofar ba matashin ne ya ɗauko makullin, tunda a gabansa ya ɗora a saman durowa. Yana buɗe ƙofar ya koma ya kama ƙafar jawo ƙafafun Jabiru. Ai gwara dai ka fito kar ka mayar musu da ƙafar 'ya kamar ta agwagwa. In kuma abin ya wuce aiki ya zama aika-aika ne sai mu nemo ruwan zafi ta gasa jikinta ta kama gabanta. Juyowar da za ta yi ta sauke idanuwanta a kan wani namiji mai wando tirikwata, ko riga babu, sai gabanta ya ba da wani ras. Kafin ta mayar da idanuwanta kan Jabiru da ake janyowa, wanda yake kwance magashiyan tamkar wanda baya numfashi. Kallon rashin fahimta take gaba ɗaya sai kanta ya juye, ta ma kasa samun ƙwaƙƙwaran tunanin da za ta yi, saboda ita dai bata san ta inda aka samu ƙaton namiji wanda ya tuɓe yake yi musu yawo zagadan-zagadan a gida ba. Abin tambayar ma shi ne, ina yarinya budurwa? Matashin da fuskarsa take a haɗe tamkar Baƙin hadarin gabas yana jan Jabiru a ƙasa, sai da ya kawo shi tsakiyar falon ya warɓar da shi, tamkar wani tabarmar leda. Jabiru da babu abin da yake iya faɗa ko ya aikata, sai kallo da idanu sai kuma zubar da hawayen azaba da idanuwansa suke yi, sai ya ji ya yi da ya sanin fita hayar adaidaita sahun ma yau gaba ɗaya, bare har ya haɗu da wata ya ɗauko ta. "Jabiru," Iya ta yi ƙarfin halin faɗa jikinta yana karkarwa, ta kasa gane mafarki take ko idanuwanta biyu, tana wasuwasin cewar ko dai sun sake wani gamon ne, ai kuwa in dai wani gamon muka yi a gobe ba sai jibi ba za mu bar wannan Kanon, ina dalili? Sai baƙar azaba muke sha har yau ko cinikin ƙwandala ba mu yi ba, sai ɓarnar kuɗin siyan abinci, ta faɗa a zuciyarta, tana kallon ƙafafun matashin, sai dai ganin farce kamar nata ba kofatan aljanu ba, sai abin ya ƙara ɗaure mata kai. Jabiru sai ƙoƙarin magana yake yana son ambatar sunan Iya amma yadda bakinsa ya yi tsawo kamar shantu ko bututu, sai ya ji ko I ɗin farkon sunan Iyar ba zai iya faɗa ba, bare har ya ƙarasa da faɗin ya. Yana jaɓar da Jabiru sai ya nufi wajen da Iya take tsaye. Tun kafin ya ƙarasa sai jikin Iya ya kama rawa kamar mazari, tana jin da ma ta iya layar zana da tuni ta ɓace a kan wannan tsoron da take ciki, da bata san takamaimai dalilin da samuwar ƙato a ɗakin ba, bare kuma har ya nakaɗa wa Jabiru duka. Ita kuma da ya nufo ta sai ma ta rasa mai zai mata, tabbas ta tabbatar idan ya mata duka irin dukan da ya yi wa Jabiru to kuwa sai gawarta. Yana zuwa bai yi wata-wata ba ya sanya hannu ya finciki hannun Iya, ya juya zai koma ɗakin da ya fito da Jabiru daga ciki. "Na yi imani da Allah da ranar lahira kuma aradu na yi alwala da kabbarar harama," cewar Iya cikin tsoro tana turjewa, don ta san yana shiga da ita ɗakin sai gawarta, tunda jikinta ba zai ɗauki jigilar da jikin Jabiru ya ɗauka ba. Ganin ko sauraron ta bai yi ba sai ta ƙara ƙaimi wajen faɗin, "Ka yi wa iyayenka ka rabu da ni. Tsohuwa ce ni, idan kuma gidan kuke so mu bari to har garin ma za mu tafi mu bar muku," ta faɗa da sauya akalar maganar ko mutanen ɓoye ne. "Idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta sai ka shafa wa naka ruwa," ta faɗa a zuciyarta. Hankalinta ya kai ƙololuwar tashi, ganin gadan-gadan ya nufi ɗakin da ita, ga shi babu wani mai ceto, hatta Jabirun da take ganin zai kawo mata ɗauki, ga shi nan tana gani magashiyan a kwance, ko um ba ya iya cewa bare ta sa ran zai taimake ta, shi kansa yana halin da yake buƙatar taimakon. Tabbas faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa. Ina kaza ina faɗa da giwa ana zaune ƙalau. Gwara dai na lallaɓa na rabu lafiya da wannan mutumi. Amma ni abin tambayar ban san lokacin da ya shiga ɗakin ba, sai dai in lokacin da na shiga ni da wannan yarinya yana ɗakin ya yi likimo. Kai, ina jin ma shi ya farwa yarinyar ba Jabiru ba, don yadda Jabiru yake babu wata alama ta aikata sunna a tare da shi, tabbas da sauran rina a kaba. Ashe dai ni wani na yi wa tanadi har cikin gida, har ɗaki ba Jabiru ba, kuma don rashin ta ido bayan ya kaleleye 'yar mutane babu sadaki shi ne ya nakaɗa wa jikan nawa duka, ni ma yanzu yake son ya jaɓi banza, sai ka ce ya samu bayi. Ni ina nan zaune ina wa Jabiru gadin ƙofa, ashe dai bonono ne rufe ƙofa da ɓarawo. Haba, shi ya sa nake jin ihun Jabiru ya yi yawa, duk tunanina sunnar da yake aikatawa yake yi wa ihun. Ashe dai, ashe dai, ta faɗa a zuciyarta, wato ke tsohuwar banza, shi ne kika yi mini shigo-shigo ba zurfi, kika kai wa jikanki ni har ɗaki, duk a tunaninki mace ce, to ba mace ba ce ni ne nan kika kai masa ɗaki, kin ga sakamakon da ya karɓa a hannuna, ya faɗa rai a ɓace, yana aika mata harara. Wani irin dum-didum gaban Iya ya bayar, jin wai ashe ba mace ba ce ta kai wa Jabiru, ashe ƙato ne, ta saka ya shiga ya garƙame ƙofa, ashe rabon ya ci na jaki ne. Idanuwanta ta ɗaga wanda suka kaɗa suka yi jawur saboda tsoro, ta sauke a kan cibiri-cibirin gashin kansa, tana mamakin ina kitson da ta ga ya zubo a kafaɗarsa, tana al'ajabin ya aka yi aka haihu a ragaya. Ta ji ya ɗore da faɗin, "Ni maraya ne, don haka ma a shagon wasu abokanaina nake kwana. Na zaɓi hanyar wannan ta yaudarar maza a matsayin mace ne don in riƙa samun kuɗi ina kashe uzurin gabana, ina sakawa a yi mini kwalliyar nan na yi mama da famfas, na bazama yawo, don ba ni da takamaiman wajen zuwa, ina yawo a ƙafa wataran na shiga napep, Idan na ga wani mai abin hannu sai na sauka, na san yacce zan ribace shi ya ce yana so na. Idan ya tashi kai ni gida sai na faɗi unguwar ƙarya, na nuna wani gida ya sauke ni a ƙofar ya sallame ni da kuɗi ya tafi. In za mu yi waya na yi muryar mace, in zai zo na je wajen gidan da na ce gidanmu ne, to a haka nake samun abin da nake so. Don na san ina garsamemen namiji babu mai ɗaukar kuɗi ya bani, shi ya sa na zaɓi hakan. Shi ya sa ma da jikanki ya ce ina zai kai ni, na ce idan na samu wurin sauka zan sauka, saboda ba ni da takamaiman wajen zuwa. Don haka sai kin karɓi sakamako, kamar yadda ya karɓa. Amma ke ba dukanki zan yi ba, kin san hadisi ya ce kama tadinu tudan, duk abin da ka yi sai an maka. To ke ma yanzu zan haike miki kamar yacce kika so ɗanki ya haike mini, kika goyi bayansa, kuma ɗauke nake da cutar ƙanjamau. Kin ga za ki samu guzurin zuwa kabari, ya faɗa yana fizgar hannunta, tana turjewa. Ya shige ɗakin ya banko, ya saka makulli. Jabiru sai idanu ya runtse, hawaye masu zafi suna kwaranyowa, saboda ko yatsansa ba zai iya ɗagawa ba, don ba ƙaramar kila ya sha ba. Tabbas ya ji maza. La haula wala quwwata illa billahi. Jabiru, kana ganin abin da nake gani kuwa ni Ansai? Da tsufana mai ƙanjamau zai haike mini. Wayyo Allah, duk abin da ya samu shamuwa dama watan bakwai ne ya janyo mata, ta faɗa a zuciyarta, lokacin da ta ga ya rufe ƙofar ruf, sai lokacin ta ji tashin hankalinta ya ninku. Yau ya zan yi, ina mafita? Ya zan yi in tsira? Na ja wa kaina. Ni dai zuwa birni bai yi mini rana ba, amma tabbas duk abin da ya samu rago inuwa ce ta jawo masa, ta faɗa a zuciyarta, hawaye suna kwaranya, tana kallon yacce aka yi wurgi da ita a kan gado, a gidan da babu kowa sai Jabiru da babu abin da zai iya tsinanawa, ga gida a garƙame ɗaki.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips. Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa. Shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne, duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa, cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha, cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha, sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan maganina, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 081 42 80 0199, da Turanci 081 42 80 0199, ko kuma 081 63 92 33 33. Shi ne 081 63 92 33 33.